Idan ba ka da gaskiya, wallahi in duk duniya magoya bayan ka ne, sai ka kunyata, sai ka kunyata, kuma sai asirinka ya tonu, dan alkawarin Allah ne. So daka kada wani ya ji an ce ummatun ummatun, al'umma, ya ɗauka sai sun yi yawa, domin akwai waɗanda su a lissafinsu suna gane gaskiya ne da me? Da yawa. Ba a gane gaskiya da yawa. Tun da Allah ya duniya, masu gaskiya 'yan kaɗan ne, marasa gaskiya sun yi me? Sun fi su yawa. Idan aka ce marasa gaskiya, kaga 'yan bid'a marasa gaskiya ne, mushrikai ma marasa gaskiya ne, 'yan ba ruwanmu ma marasa gaskiya ne. Dan kakka ɗauka cewa wai ba ruwanka ya nufin ka kuɓuta. Haka Allah ya turo ka duniya ka zama ba ruwanka? Bauta ya turo ka kai, sai ka ce ba ruwanka da ita, shi gaskiya kenan? Wani kuma an ce yayi bauta, ya ce shi ba zai yi ba, shi ma ba yi da gaskiya. Wani kuma an ce yayi ga yadda zai yi, ya ce shi ba zai yi yadda aka ce ba, yadda ya ga dama zai yi. Duk waɗannan taron yuyuyu ne, taron marasa gaskiya ne. Shi yasa za su iya haɗewa gaskiya kai, amma duk a banza. Wai talaka ya girmi sarki. A banza, a banza, talaka ya girmi sarki. Ita gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Kuma wata hikimar Allah, kamar yadda na sha gaya mana, Allah baya ɗaukar gaskiya ya ɗaga ta, kuma baya wujijjiga ƙarya ya jifa da ita, sai ƙaryar ta gama tattaruwa a waje ɗaya, ta gama haɗa kanta, to sai Allah ya rusa ta. Da haka kar ku ɗauka cewa wani abu ne sabo, tarihi ne yake maimaita kansa, tarihi ne yake maimaita kansa. Ku je ku karanta Suratul Ahzab, ku karanta tarihin yaƙin Ahzab. Sai da makiyan Allahn duniya da munafukan Madina da kafiran Yahudawa da mushrikan Larabawa duk sai da suka gama haɗewa Annabi kai, sannan Allah ya gama da su a yaƙin Ahzab. Ubangiji ya ce: "Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida." Yace: "Ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha." Haka wannan tarihi ne yake maimaita kansa.